'Yan uwa masu girma, kutubar mu ta yau mai taken rayuwar duniya ba ta dawwama a yanayi guda ɗaya ga kowa, yana caccanzawa. Duniyar na caccanzawa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ma yake cewa wa tilkal ayyamu mene nudawiluha bainan nas. Daga wannan yanayi zuwa wannan yanayin, ba wanda yake dawwama a yanayi guda ɗaya. Shi yasa wani mawaki yake cewa, wanda aka danganta zuwa ga zance ne na Imamu Shafi'i rahimahullah, yake cewa samaniyatun tajri ala nasi kullihim wala budda lil insani yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa firqatun wa usrun wa yusrun thumma suqumun wa afiya. Imam Shafi'i yake cewa yanayi guda takwas dukkanin mutane kowa sai ya jujjuya a cikinsa. Kowane ɗan adam sai ya gamu da waɗannan yanayin guda takwas. Ya ce sururun, farin ciki, wa huznun, da bakin ciki. Kaga wani yanzu kai kana cikin farin ciki a daidai lokacin da wani kuma yana cikin mai bakin ciki. An jima kuma kai in ne abin zai juya mawa. Wajtima'un, yanzu kaga kuna tare an hadu a waje ɗaya akan gabatar da wani abu muhimmi, an jima kuma kaga an rabu. Wa firqatu, ba yadda za a yi a ce dindindin ana taruwa ne a waje ɗaya, ba tare ba da na rayuwa. Sai ya ce wa usrun, wani lokaci kaga mutum yana cikin wani yanayi na kunci. Wa yusrun, wani lokaci kuma kaga cikin sauƙi. Inna ma'al usri mene yusra. Shi yasa duk lokacin da mutum ya sami kansa cikin wani yanayi na takura da kunci, ya kwanta da hankalinsa, ba zai dawwama ba, canji zai zo. Hakanan kuma kaga mutum yanzu yana cikin hali na rashin lafiya, an jima kuma kaga Allah ya bashi lafiya, kuma kaga yana takawa. Wani kaga yana cikin lokacinsa yanzu na kurciya, an jima kuma kaga nan da shekaru ya fara in zai mike, har kaga jikokinsa suna kwaikwayonsa, suna kwaikwayonsa yadda yake tashi, yadda yake cin abinci, yadda yake takawa. Su kuma a lokacin abun na burgewa. Mai hutubar ke nufi, wanda a yau aka ɗora mai nauyin jagorantar al'umma, lokacinsa ne, ba zai taba dawwama ba a kai. Kawai abun tsoro da za mu masa, da me zai kare shi? Kaga tun ba tafi ko ina ba an fara cece kuce. Shi yasa duk wanda yake so ya sami ƙarshen rayuwarsa ta yi kyau, ya yi abu mai kyau, ya yi nufin mai kyau, ya aikata mai kyau.
Sai ka ga hankalinsa zai kasance a kwance. Amma duk wanda yake ganin dubararsa da wayonsa ko da arzikinsa ko wani abu nasa sun ishe shi, akwai abun kallo gare shi. A nan muke zaune muna jin maganganun da ke fitowa daga bakunan wasu daga cikin 'yan siyasa marasa daɗi. Alhayatu duniya la tadumu ala halin. Mun zura ido muna kallo, Allah da kansa kuma zai mana yaki. Zalunci baya taɓa dawwama. Abin da yake dawwama ya wanzu shine adalci. Kuma ina fatan muna kuma kara nanatawa, an sha mu yanzu mu me? Me ake cewa? An sha mu yanzu mu me? Mun warke. Allah ya sa. Allah ya sa. Duk wanda zai zo ya tallata mana, sai kuma a bibi me yayi a baya kafin kuma a je me a dangwala masa. Amma abun takaici ne, kaito ga mafiya yawan mutanenmu. Shi yasa in aka je aka dawo, kaga shauran ɓangarorin na kasan nan ba inda suke jin tsoro kamar arewa, don ana kara zube ne kawai arewawa. Domin a cikinmu ne an fara samu a yanzu 'yan marasa mutunci, wanda ba su san ciwon kawunansu ba, ba al'ummansu ne kuma ke gabansu ba, kilan ma hatta akwai ƙarancin sanin manufar zuwansu duniya gare su. In ba haka ba, ai aka ce jiki menene? Jiki me? Magayi. Halin da ake ciki ya leka gidan kowa, ba wanda ya bari. Ɗaurewa ne dai kowa yake yi, amma kowa na ji a jikinsa. Lokaci ya kusa da za mu yi duba a tantance da me dawa ya kamata mu bar wa Allah madaukakin sarki shauran zabin kuma, amma ba sai an ma magana ba. Kowa ya fara ganin ababen da ke fitowa. Allah ya kara nuna mana su karara. Mun sha fada a can baya, ku yi haƙuri, an tura motar, motan ta zo da farko tana ta kikikaka ba za ta tashi ba, sai aka ce sai mun tura. Muka tura motar, wayanda ke mana dariya a can gaba suka je suka tsaya a can gaba. A maimakin motar da muka tura ta tsaya ta kwashe mu, sai ta wata mana menene? Sai ta wata mana kasa a fuska. Wa'yancan da ke mana dariyan ana tunanin yaya motan za ta tashi, sai motan da ta je gaban sai ta kwashe su. Yanzu lokaci ya kawo, wa'yancan da suka shiga motar suna gani ba ma abun da suka mora daga cikin motai. To ina gare ku, ku da kuka tura motan kuma aka wata maku kasa a fuska? Muna nan muna jira, ku za ku fada. Haka mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa ya mana wannan umarnin da mu ji tsoronsa, hakikanin jin tsoronsa, kada mu bari mutuwa ta riske mu face muna masu mika wuya gare shi. Lallai daga cikin tsarin Allah madaukakin sarki ne tabbatattu a ban kasa da ababen da shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta a cikin halittunsa, cewa wannan rayuwar ta duniyar la tadumu ala halin, ba ta dawwama akan yanayi guda ɗaya.
Haka nan kuma ba ta tsayawa a kan sifa guda ɗaya. Ka ji yanzu muna rana, an jima ka ji ana dare. Yanzu ka ga mutum yana cikin kurciyarsa, an jima ka ji an ce ai ga da yake. Ka ga yanzu mutum na raye, an jima ka ji ana ƙoƙarin binne shi. Nan duniyar gida ne da ke caccanzawa, gida ne na jarrabawa daban-daban. Mai wayo da mai kaifin tunani ba su taba amince ma wannan rayuwar ta duniya, domin kana cikinta, ko dai ta sallame ka ta yi ma sakin da ba a gyara, ko kuma kana ji kana gani aka ce ma gaya nan ma, kai ma da kanka za ka ce a'a, ai lokacinmu ya wuce, sai duniya. Kara mu rudu da kayayyakin kele-kele da aka ƙawata wannan rayuwar duniya da su. Mu sani a ko da yaushe nan fagen shiga jarrabawa ne daban-daban, waje ne na tantancewa da a rarrabe tsakani nagartattun da lalatattun. Allah da kansa yake cewa alladhi khalaqal mauta wa mai wal hayata liyabluwakum, a ƙarshe ce me? Ayyukum ahsanu me amala. Waye ne zai fi kyautata aiki daga cikinku? Mumini idan ya ga yanayi yadda rayuwan nan ke caccanzawa daga wannan halin zuwa wancan halin, da jarrabawa daban-daban, da fitintinu daban-daban, da bala'o'i nan da can, baya tsayawa ya zo yana tattaunawa, me yasa kaza, me yasa kaza, yaya kaza, da wancan da wancan. A'a, ko ya nutsar da kansa cikin bakin ciki. Abu na farko da mumini yake yi shine ya fuskanci Allah madaukakin sarki kai tsaye, ya je kuma yana tambayan mutanen kirki nagartattun da ayyukansu bisa ga abin da ake gani na bayyana mutanen kirki ne su. Sai ya zo yana tambayan kansa, menene Allah ya wajabta a kaina da ni zani yi? Yaya zan yi in kasance cikin mutanen kirki a wannan yanayin da muka sami kawunanmu? Mene zan aikata da zai sa Ubangiji na ya yarda da ni? Kamar yadda sahabbai suke aikatawa, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda, a duk lokacin da suka shiga yanayi na kunci, a duk lokacin da tsanani ya kai tsanani gare su, ba inda suke nufa, ba kuma abin da suke cewa, kawai sai su nufaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma za ta amuruna, mene kake umartanmu da mu yi ga halin da muka sami kawunanmu a ciki? Domin daga cikin alamomi na imani shine musulmi ya dinga mu'amalantar wannan rayuwar duniyar ya yi mai matsayi cewa gida ne na jarrabawa. Duk abin da ya zo masa sai ya amince jarrabawa ce daga wajen Allah madaukakin sarki. Sannan kuma ya koma menene a kansa na wajibi da shari'a take so shi in yayi, yana a'auna abubuwa da ma'aunin hankali da ma'aunin hikimomi bayan ma'aunin da shari'a ta ijiye masa su, yana mai neman shiriya Daga cikin fadar Allah Madaukakin Sarki da ya kiraye muminai ya ce, "Khudhu hidrakum," ku yi hattara, ku ringa lura ga abubuwan da ke faruwa, kowa kuma ya sani mai kiwo ne shi, za a kuma tambaye shi game da abun da aka sanya a karkashinsa na kulawa. Wannan yana nufin daga gidansa da ayyukansa da al'ummarsa da kasarsa, dukkansu sai an tambaye shi wani irin gudunmawa ya bayar na ci gaban al'ummarsa, na ci gaban mutanen gidansa, na ci gaban kasarsa. Mun gani yanzu 'yan siyasanmu sun fara gwabza kawunansu, sun fara zage-zage da cin mutuncin juna, har ya kai ga ɗaukan hayan wa'yansu marasa kunya da su fara cin mutuncin wa'yanda suke magadan annabawa ne su. Don me? Don cimma burinsu. Su sani a ko da yaushe kowa da irin tsarin da Allah ya halicce shi a kayi, amma duk wani malamin da Allah Madaukakin Sarki ya jarrabe shi da wani abu na ilimi, to mutum ya kiyaye wannan malamin. A ce ai tabi'unsa shi ma bai da kyau, wa ya tambaye ka, ka mu'amalance shi ne? Menene damuwarka da shi? Amma ba wanda zai taba taban cin mutuncin wanda yake malami ne shi mai Alkur'ani a ka ya tafi lafiya, ba zai yiwu ba. Sunna ce ta Allah Madaukakin Sarki. Don haka 'yan siyasa su sani cewa daga cikin abun da yake manya-manya na amanoni da Allah ya ɗora masu a wannan lokacin shine yaya za su kawo tsaro da zama lafiya a kasanmu da dawwammamiyar kwanciyar hankali cikin al'ummominsu. Yanzu ne akwai buƙatar su dunkule, su fahimci juna, kowa in sun hadu ya ba da gudunmawarsa yadda za a kawo ƙarshen wa'annan kashe-kashen da ke faruwa cikin al'ummanmu. Kaga abun takaici, sai a zo ana cewa ɗan siyasan ko wani ya zo yana cewa, "To ai ba lokacin mu abun ya fara ba." To ai ka san da abun shigowanka, tsammanin mu matakai za ka ɗauka yadda abun za a kawo ƙarshen su. Ba dalili ba ne ba lokacin ka ya faru ba, ya fara ba. Mun sani ba lokacin ka ya fara ba, amma a lokacin ka wani irin gudunmawa ka bayar na kawo ƙarshen abun? Abun takaici, abun bakin ciki shine wa'annan ababen a yanzu suka yi katutu a cikin al'ummominmu. Mu dubi abubuwan da suka faru a kwanakin baya na a karamar hukumar Orire na jihar Oyo. Yaran sun kwashi kwanaki 50 da nawa, da shidda ko da bakwai, sai da aka samo su a bayaninsu, ba dare ba rana. A daidai lokacin da ba a jima ba aka kwashi wa'yansu yara a jihar Borno, ban tsammanin har yau an dawo da wa'annan yaran ko an samo inda suke. Dazukan da ke can sun fi fa dazukan da ke nan wajenmu, domin dazukan da suka fara daga jihar Kogi, tun daga Kaba ka shiga Ekiti ko ka shiga Kwara har ya je can Ondo, ka shiga Ogun har ka dawo nan Oyo, dazuka ne da in har aka sa mutum a ciki da wuya a gane inda mutum yake. Da rana cikin duhu suke, a duhu, tsananin duhu, amma aka iya gano su. Me ke faruwa? Wa'yanda muke kallon shugabanni ne suka ba da mu, ba niyyar gyara, da taimakon makiyanmu wasu daga waje. Allah ya isa mana da su. Da haka ya uwa masu girma, sai ga yanan kira ake ko da yaushe, kowa na kira zuwa ga ainihin 'yan fatinsa. Mu ba mu da fati, mu muna duban cancanta ne, insha Allahul Karim. Ko a fati mai alaman kwado ne mutum ya fito, an gane ai.
Ko a alaman fatin kwaɗo ne mutum ya fito, in dai mutumin kirki ne za mu zaɓe shi, insha Allahul Karim, bisa ga abin da zai bayyana gare mu. Ba mu yi wa 'yan siyasa mu kuɗin goro ake cewa ko? Kuɗin goro ba. Akwai waɗanda suke na kirki a cikinsu, muna musu fata alkhairi da roƙon Allah Madaukakin Sarki ya karfafe su. Akwai waɗanda suke lalatattu ne su, 'yan marasa sanin ciwon kawunansu da abin da ke damunsu. Ya Allah, ka sa ka gama mana da su, wanda mafiya yawa da su ake hada baki a ga bayanmu. Ya Allah, kafin su ga bayanmu, wato ka gama mana da su mu ga bayansu. Ya ku yawa masu girma, dole ya zama wajibi mu yawaita kiran Allah Madaukakin Sarki, domin addu'a ɗaya ne daga cikin sabubba na kwaranyewar bakin ciki da tashin hankali. Addu'a sababi ne da ke sanya a samu jin kai da tausayi na Allah Madaukakin Sarki. Addu'a takobi ne na mumini. Addu'a shi ne makami da mumini ke rikewa a yayin da aka sami bala'o'i da tsanani ya shigo wa al'umma, ko mutum ya samu kansa, ko mutane suka sami kawunanku cikin wani yanayi na tsanani da ana gani an kure tunani ba mafita. To a daidai lokacin ya ku koma ga Allah Madaukakin Sarki, sai ka ga sai ya sama ma mutane mafita. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su. Al'ummarmu a yau na da tsananin buƙata zuwa ga tattaunawa wanda aka gina shi a kan tsari da ci gaba. Muna da buƙata zuwa ga wayar da kai na gaskiya. Muna da buƙata zuwa ga samar da malamai masu yi don Allah Madaukakin Sarki, da limamai waɗanda za su ringa yin irshadi, suna nuna wa mutane hanya da tafi da kyau. Muna da buƙata zuwa ga matasa waɗanda suka san ciwon kawunansu, suka san buƙatar addininsu, suka san buƙatar kasarsu, suke da kuma nufin aikata abin da yake daidai. Don haka dole ne mu yi burin da fatan tantance muryar na hankali daga muryar da yake ɓatacce wacce ta kauce ma hanya. Dole ne mu yi fata zuwa ga dunkulewa a waje guda, domin wannan kaɗai ita ce mafita ga tsira. Ku ji tsoron Allah Madaukakin Sarki, ya ku yawa masu girma. Ubangiji na nan kofofinsa a buɗe suke don ya amsa muku addu'o'inku, ya ji tausayin masu rauninku, ya kwaranye maku bakin ciki, ya taimake ku daidai lokacin da kuke cikin bala'o'i, ake ta koran mutane daga garuruwansu, ake ta kara sanya su ciki tsanani, wanda ko oho ko sannu ba mai ce masu, la daga gwamnan, balle daga shugaban kasa ko daga fadar shugaban kasa, har kuma ana cewa ai ana abubuwa na kara ingantawa. To ban sani ba, sai idan kowa an gama murkushe mu, an gama kashe mu ne za a ce an cimma burin ko an gama kawo ƙarshen abun, ban sani ba. Domin a wannan yanayin sai a ce al'amarin yana kara inganta. Mutane na cikin bakin talauci, a ce a kada ku damu, ai abubuwa fa yana kyau. Kun gane kyau? Ba ku gama kukan ba. Sai an koma an fara cin ciyayi akan tituna, kila a lokacin da za a ce komi yanzu lafiya lau. Amma in har a yanzu ana cewa komi fa na tafiya daidai, to wallahi sai mun dage da addu'a, don ba wani abun da yake tunkude irin wa'annan bala'o'in da fitintinun in ba addu'a ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Da haka ya ku ƴan masu girma, ku yawaita roƙon Allah Madaukakin Sarki, ku Ku kai masa kukanku, ku ringa kwankwasa wato kofofin Allah Madaukakin Sarki, kuna roƙonsa, domin shi mai son wa'yanda suke roƙonsa ne, mai son wa'yanda ke kai bukatunsu gare shi ne, mai son wa'yanda suke kaskantar da kawunansu zuwa gare shi ne. A yayin da za ku yi hakan, ku ringa duba zuwa ga lokutan amsan addu'o'i. Kamar wani lokaci da Manzo Allah sallam ya fada cewa a ranar Juma'a akwai wata sa'a da duk wanda ya yi dace a lokacin ya roki Allah, addu'an nan an karba. Yasa mafiya yawa malamai sun tafi akan tsakanin la'asar da magariba na ranakun Juma'a. Haka nan daddare, idan ka raba dare gida uku, kashi na karshe na daren zuwa ga sallar asubahi, tashi ta da iyalanka, mu ci gaba da roƙon Allah Madaukakin Sarki, mu ringa kai karansu fadan Allah Madaukakin Sarki. Har yanzu muna da yakinin akwai mutanen kirki da Allah yake shauraron su, kuma zai amsa mana. Kada mu gajiya, kada mu ji komai, lokaci ne kuma an kusa insha Allahul Karim da Allah zai kwaranye mana wa'annan bala'o'in. Hakanan tsakanin kiran sallah da ikama, hakanan bayan salloli na farilla da makamantar wa'annan lokuta masu falala. Ku yawaita roƙon Allah Madaukakin Sarki komai da kuke da bukatan su na alkhairi, kuna neman tsari daga gare shi daga ababen da kuke jin tsoronsu, domin Allah Madaukakin Sarki yana son bawan da ya naci. Allah na son naci. Dan adam ne in ka nace masa zaka sha mamaki, ko ba haka bane? Zaka sha mamaki. Yanzu ka tambaya, an ji mai sake ganinka, an ji mai sake ganinka, wallahi nan da nan zai ce ma mai gadi in an suka fara ganinka su rufe kofa baya. Amma shi Allah Madaukakin Sarki duk lokacin da bawa ya nace ma roƙonsa sai ya ringa jin daɗi. Amma sai ka ga dan mu yanzu mafiya yawan sai mu bar roƙon Allah Madaukakin Sarki mu karkata zuwa ga su wane ne? Mutane. Shi Allah ne mai biyan bukatun bayi, mai shauraran kokensu da kukansu da bukatunsu. Shi innan mai yawan kyauta ne ba tare da lissafi ba. Yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Hannayensa a bude suke, ba lokacin da zaka ji hannun Allah Madaukakin Sarki ya rufe. A bude hannayensa suke ko da yaushe, ya bayar yadda ya ga dama. Fatabarakallahu rabbul alamin. Shi yasa duk lokacin da Allah ya nufaci bawa da wata cuta, to babu wanda zai kwaranye masa shi in ba Allah ba. Halin da muka samu kawunanmu a ciki na bala'o'i da fitintinu, Allah na sane. Ya ku yan uwa masu girma, mu koma gare shi ya kwaranye mana, ya kauda mana masu dasa mana wa'annan guban na fitintinun. Yana da iko akan haka nan, mai yi ne kuma. Kada mu gajiya, kada mu ji kasala, kada mu ji komai, mu ce muna yi, muna yi har yanzu, kada mu gajiya da yin haka. Haka Allah ma ya fi so, yana so ka nace ma abun da kake so, ka ci gaba da roƙonsa. Duk lokacin da ya tashi amsar sai ka sha mamaki. Ni kuma ina da yakinin insha Allahul Karim, duk waɗanda suke mabarnata ne daga shugabannin, sai Allah ya gama mana da su a 2027 insha Allahul Karim. Sai mun ga bayansu, mugaye daga cikinsu. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki shine ke da maganin su, ya mana maganin su gabaki ɗaya, ya ɗaiɗaice mana al'amuransu, su kasa sanin me ke gabansu, me ke bayansu, don mu mu samu walwala da jin daɗi. Amma hana mu sakat, a ce kuma ba a isa a yi magana ba, yanzu a ce komi na tafiya lafiya lau, to ina ga iya aka dawo 2027, me kake, me tsammanin ka zai faru? اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشياطين الإنس والجان، Waj'al hadha albalada aminan mutma'innan rakha'an sakha'an.